Ana bukatan sabbin jini waɗanda suke da sabon tunani na kishin ƙasa da kishin al'umma da kuma tunani na addini da tsayawa a gaban Allah. Saboda wannan ayar ta zama ta yi muku tasiri da cewa Allah ba zai gyara ba sai kun fara gyara, sai Allah ya cika muku. Amma haka kawai kuna zaune, "Allah ya gyara mana," Allah ba zai taɓa gyarawa da haka ba wallahi, sai ɗan adam ya fara gyara, sai Allah ya taya shi gyara. Saboda ba a taɓa samu a duniya Allah ya aiko mala'iku ya ce, "Ku gyara wa mutane garin su." Garin na mala'iku ne? Kuna so ku ji daɗi, ku gyara. Amma me zai sa a ce a cikin ƙasa akwai mutanen da ba su kai 1% of the population ba, amma su suke gudanar da komi? Sun kwashe kuɗin, sun kwashe jin daɗin, sun kwashe komi. Security duk sai dai su ya musu amfani, ba zai amfani wa talaka ba. Duk abin da ɗan adam zai buƙata ya ji daɗi na rayuwa, sai dai a ba da waɗansu mutane 'yan ƙalilan, duk sauran mutane su kuma su zauna su mutu a haka. Wallahi za ku je gaban Allah kuma za ku gane cewa haƙiƙa kun ɓata ƙasa, kuma Allah zai kama ku responsible akan kun ɓata